الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Bayan gaisuwa ta addinin Musulunci, wajibinmu ne a wannan lokaci, a wannan dare mai albarka, a wannan yammaci na Asabar na Lahadi, daren Attanin, da muka samu wannan bakunci na babanmu kuma babban shehin malaminmu, jagoranmu, Profesa Imam Sheikh Abubakar Uthman Riba, hafizahullahu tabaraka wa ta'ala, babban mataimakin kwamanda na operation na hukumar Hisba ta jihar Sokoto, da ya kawo mana ziyara a wannan masallaci namu mai albarka, muka karɓi bakuncin shi. Wajibinmu ne mu gode ma Allah akan wannan ni'ima da Allah subhanahu wata'ala ya yi muna. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya saka mishi da gidan aljanna. Muna roƙon Allah da ya ƙara ma rayuwar shi albarka. Ba shi kaɗai ba, tare da tawaga ta jajirtattun matasan malamai waɗanda suke yawo lungu da saƙo, tudu da gangare, ko ina, birane da ƙauyuka, domin yada addinin Allah. Muna roƙon Allah ya ƙara ƙarfafa musu, ya ƙara ma wannan makaranta ta Sa'ad bin Abi Waqqas albarka. Allah ya ƙara na son albarkarta a cikin ko'ina a wannan ƙasa tamu. Wannan babban bakunci an same shi ne a wannan lokaci tare da gabatar da muhabara mai taken "Hausa Fulani tsintsiya maɗaurin ki ɗaya". Yayana Malam Ja'far Aminu da ya sauka ya share fage, ya buɗe hanya, ya ba ma malam dama domin ci gaba da faɗakan da mu akan abin da ya shahi haɗari na jeho a ƙabilanci da ƙoƙarin rarrabewa tsakanin Hausa da Fulani, wanda haɗin Allah ne. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya muna maganin wannan matsala. Babu shakka wannan matsala ta zama ruwan dare, ta zama muna a matsala a cikin wannan al'umma tamu. Su dai Hausa Fulani, kamar yadda ne ambata, haɗin Allah ne, babu wanda ya isa ya raba. An ɗauko kwangila, an shiga an fita, yanzu ta kai ta kawo jihadin da mujaddadin addinin Islama Shehu Usmanu bin Fodi ta game da hullahu bi rahmatihi ya yi, an zo ana ƙoƙarin mayar da shi cewa ba jihadi ba ne, ta'addanci ne. Shi yasa ƙarƙashin Raudatu Sharifa Islamic Foundation muka zabura mu ma a ƙarƙashin tamu irin gudunmuwar da za mu iya bayarwa wurin kare wannan alaƙa tsakanin Hausa Fulani da kuma yaƙar wannan tuggu da kilin bibi da minahici da aka tsiro da shi na rabawa tsakanin Hausa Fulani. Muka fito da tsarin muma tsakankaninmu, 'yan ƙanninmu da 'yan ɗiyanmu da attare da mu makarantun nan Islamiyya, mu fitar da tsari na koyar da tarihi na Shehu Usmanu Dan Fodiyo don al'umma su san shi, su san irin gudunmuwar da ya ba addini, kada a rudar da yara masu tasowa da cewa Shehu Dan Fodiyo ba jihadi ya yi ba, wai ta'addanci ya yi. Masu wannan irin wannan baƙar ɗabi'a, masu irin wannan baƙin tunani, masu ƙoƙarin rarrabewa tsakanin Fulani da Hausa, to su sani suna cikin buƙatar ƙarin shiri, domin mu ma mun shirya don ba ma wannan alaƙat kariya. Don da aka ce Hausa Fulani, wannan alaƙat alaƙa ce wadda take ƙara martabar da addinin Islama. Sanin mu ne, malamanmu kamar yadda suke ambatawa, in ka je waje, ina magana in ka je misali Saudiya, inda aka tattara musulmai na ƙasashe daban-daban, ƙabilu daban-daban, yaruka daban-daban, in ka je za ka tabbatar da Hausa Fulani suna da riko da addini, za ka tabbatar da Hausa Fulani suna da riko da sunna. Ba jaffata ba ce addini. Sai ka ga wani ɗan Istanbul ko wani ɗan wata ƙasa wadda suke da jaffata yana sallah, za ka gane cewa lallai jaffata ba ita ba ce addini. Amma kaga wannan haɗi na Hausa Fulani da Shehu Ɗan Fodiyo ya zo ya yi tajdidin addinin Islama, wannan haɗin na Hausa Fulani ba ƙaramin riko yake yi da addini ba, ba ƙaramin hidima yake ma ilimi ba, ba ƙaramin hidima yake ma addinin Islama ba.
Da haka masu wannan tuggo da minahici da kilin bibi da ƙoƙarin wai sai sun raba tsakanin Hausa Fulani, to su sani inna rabbaka labil mirsad. Ubangiji yana nan madakata yana jiran mu. Sannan su yi waiwaye adon tahiya. Ana nan ana ta tahiya, ana ta mutuwa, ana barin duniya. Ina yi musu wasiya da cewa su sani anna kulla jadidin sayuqdam wa kulla jadi wa kulla qadimin sayukrah wa kulla makruhin sayutrad wa kulla matrudin sayunsa. Hakaza alhayat, kullu hayyin sayamut wa kullu mayyitin sayudfan wa kullu madfunin sayunsa wa kullu mansiyin sayafna. Albaqa'u lillahi alhayy alqayyum. Fala taghurrannakum alhayatu ad-dunya, fala taghurrannakum alhayatu ad-dunya. Duk abin da za a baka na wannan rayuwa takaitacce ne kuma zai ƙare. Mahama azumat fahiya haqira, mahama qalat fahiya qasira. Duk yadda rayuwar duniya ga kaga ta tsawaita, wallahi yar gajartacca ce. Duk yadda kaga ta yi sama da kai, duk ɗan canjin da za a baka wallahi ba zai ƙosar da kai ba, zai wadatar da kai ba daga azaba Allah. Talatil ayyamu am kathurat satasirul mar'u yawman jasadan ma fihi ruh. Muna nan muna jiran wannan mutuwa, kowane lokaci tana iya riskan mu. Ka je makabarta ka ga yadda ake jerin gawanau na gawawwaki ana kai su. Kala ana kai gawa guda, ana haɗuwa da masu dawowa, wasu na tahiya, har ta kai ga ana cikin turbuɗewa ana shigowa da wata gawa, har ta kai ga ana shigowa da gawa biyu cikin mota guda. In ka je nan makabartar Kurhi, abin da masu kula da makabartar ke cewa aƙalla ba a kasura ba, cikin kowane yini ana kawo aƙalla, ana kawo mafi ƙaranci ana kawo gawa 15. Ni na gani, shahidi nike, ko da nike wannan magana da su suna faɗa min aƙalla gawa 15, sun gwada min kabari takwas ƙarfe 12:30 na rana. Ga wasu kabari uku wanda an ka tona ba a sa kowa ciki ba, ana jiran isowar gawawwakin kowane irin lokaci, ƙarfe 12:30 na rana. To in an ce an turbuɗe takwas, ga wasu uku, 11 kenan, 12:30 na rana, nawa kake tsammanin a kawo bayan wannan lokaci kayan ƙarfe 9 da ake rufe makabarta? Makabartar da dududu ba a fi shekara ɗaya da buɗe ta ba. Na yi wannan magana wani ɗan siyasa, dan ɗan siyasa ba na ba shi ɗan siyasa ba, magana ni da masu kula da makabarta. Mai kula da makabarta ya ce mai in kusan ba Allah na wanda ka wa'azi ko da yaushe, ya ce makabartar ga an buɗa ta 14 ga watan 8 shekara ta 2024. Ko da ni zo wurin 22 ga watan 10 shekara ta 2025, mun ka lissafa da shi shekara ɗaya da wata 2 da kwana 8 cicif an ka buɗe wannan makabarta, da ƙiyasin ta shekara 5 ana aiki da ita. Yanzu cikin shekara ɗaya da wata 2 an cike hiye da kaso 1/3 na wannan makabarta. Sai wani ce ina sam labarin nan ba gaskiya ba ne, wannan makabarta tun lokacin Aminu Waziri Matawallin daular Usmani an ka buɗe ta. Ita kai ana ta maganan mutuwa, ana magana a yi wa'azi, ana maganan mutane su faɗaka, kai magana kakai wai in an ka ce ba ta yi shekara guda ba kenan gwamnati mai ci yanzu ita ta buɗe ta, kai kuma kana bakin cikin a ce gwamnati mai ci yanzu ta buɗe ta saboda ba fatin kuna ba, sai dai a ce Aminu Waziri Tambuwal shi ya buɗe ta, kai ke ta siyasa. Ba ainihin makabartar ta Kurhe gaba ɗaya nake magana ba, akwai ta biyu da aka buɗe ciki, wadda duk wanda yake yana iya tunawa zai tuna da za an ɗauko hoton Dr. Jabir Sani Mai Hula, yana harko harkon kwamishina, yana yawo cikin makabarta, ana buƙata a haɗaɗa ta. In za ka ga hoto ne cikin rami na gota da aka yi cikin makabarta sadda ana ƙoƙarin buɗe wannan makabartar ci. Ba magana aka zo a yi kan siyasa ba, magana ake yi ta cewa bayan Allah suna nan suna tahiya, mutuwa ta zama annoba cikin jihar Sokoto. Wannan alama ce, wannan gargaɗi ne daga wurin Allah cewa mu tsaya mu gyara gobinmu, mu tsaya mu daidaita alaƙanmu da Allah, mu yi shirin komawa wurin Allah subhanahu wata'ala, saboda ita mutuwa Al-mautu ta'ti baghtatan wal qabru sunduqul amal. Mutuwa tana zuwa ne ba zato ba tsammani. Da wannan nake ƙara jan hankalin 'yan uwa musulmi, musamman Hausawanmu da Fulani, kada mu ruɗu da irin wannan baƙar fikira da aka zo da ita ta ƙoƙarin shiga tsakaninmu da 'yan uwanmu. Wannan yaƙi ne da addinin Islama, domin idan aka ce an rarrabe tsakanin Hausa da Fulani, to ba ƙaramin naƙasu aka wa addinin Islama ba, don baka san iya masallaci nawa zai rabuwa biyu ba, baka san iya gida nawa zai rabuwa biyu ba, baka san tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa nawa za a samu matsala ba. Allah ya muna maganin wannan matsala. Abinda malamanmu suka zo mana da shi na guzuri, Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya samu wannan zama namu albarka, ya sa ya amfane mu a nan duniya, ya amfane mu a gobe kiyama. Fa subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.